Wannan tawagar al'ummar gari ce, maza da mata, kamar yadda kuke gani, wanda suka yunƙura suka shiga daji da kansu. Kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyon, tarin maza da mata kenan da suka haura dubunnai wanda suka yunƙura tare da kutsawa cikin daji da ƙafafunsu kamar yadda kuke gani domin ƙwato 'yan uwansu kamar yadda aka bayyana. Ma'ana dai ƙwato 'yan uwansu daga hannun masu garkuwa da mutane da aka sace, wanda suka shiga wannan dajin da ƙafafunsu. Ko da cewar babu wani rahoto da ya bayyana lokacin da wannan al'amari ko kuma a wace jiha da wane jeji wannan al'amari ya faru. Amma dai an hangi wannan faifan bidiyo da mutane suke kutsa kai cikin daji tare da ambaton sunan Allah da manufar zuwa su ƙwato waɗanda aka sace musu. An dai hangi wannan faifan bidiyon da yake zagawa a kafafen sada zumunta a yammacin jiya Lahadi, wato 10 ga watan 12 na shekarar 2023, wanda aka hangi wannan tarin mutane suna kutsawa cikin jeji. Wanda wannan baya rasa nasaba da sace-sacen da masu garkuwa da mutane suke ci gaba da yi a faɗin Najeriya, wanda suke iya shiga har cikin makarantu daban-daban a faɗin jihohin arewacin Najeriya, suna kuma tattara kan mutane tare da shiga daji da su su ɓoye su, su kuma nemi kuɗin fansa, inda daga bisani suke kashe wasu waɗanda aka biya kuɗi kuma su sako su. Duk da irin matakai da gwamnatin Najeriya take ci gaba da yunƙurin ɗauka, har kawo wannan lokaci al'amarin satar mutane a arewacin Najeriya na ci gaba da ƙamari kuma na ci gaba da faruwa. Da kuma kiraye-kiraye da al'ummar arewacin Najeriya ke yi da gwamnatin tarayya da ma gwamnatocin jihohi na su ɗau mataki. Da yawan al'umma na ganin gazawar gwamnati a wasu fannoni, inda wannan ma baya rasa nasaba da ƙosawa da gajiya da wani yankin suka yi, wanda hakan ta sanya suka kutsa cikin. Sai dai kamar yadda na gaya muku, babu hancin daga inda wannan bidiyo ya fito da kuma lokacin da ya fito. Face zagayawa da yake a kafafen sada zumunta. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan yunƙuri na al'umma? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.